أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي عمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu haramu, a daidai lokaci muna cikin shirinmu na wannan mako na fasarar hutubar harami, wanda a halin yanzu Muhammad ibn Ali al'umari yake kammala kiran sallah. Ladaninmu na wannan rana kenan, sai kuma limamin mutum yana kan mumbari, Fadilatu Sheikh Dr. Sa'ud Ibrahim Shuraim, da zai jagorance mu a wannan hutuba a daidai lokaci daga haramin Makka, insha Allah ta'ala. Muna fata Allah ta'ala ya datar da mu da abin da za mu ji daga bakin malam, ya muna taufiki da sabati akan wannan alkhairi da ake samu a wannan rana ta Juma'a, babbar rana. Muna roƙo a koda yaushe Allah ya muna gafara da mu da iyayenmu da malamanmu da jagororinmu. Allah Ubangiji ya zama da mu lafiya a ƙasashenmu, ya kuma ba mu alkhairi da yake wajensa. Lalle mai iko ne akan komai, mai kuma jagoranci ne akan komai. Tabbaci akan wannan shi ake nema ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk da dai cewa muna da matsalar network a daidai wani lokaci. Na shaida ba a bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai. Na kuma shaida lalle annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, kuma zababbensa kuma badaɗayensa, zababbe a cikin halittunsa gabaki ɗaya. Ya isar da manzancin ubangijinsa mafi girman isarwa, sa'an nan kuma ya cika abin da Allah ta'ala umarce shi da cikawa. Ya bar al'ummarsa akan haske wanda ke na daransa kamar yininsa, babu mai karkacewa akan sirri halakaki. Salati taslimi su ƙara tabbata a gare shi da iyalan gidansa wanda suke tsalkakakku, da kuma matansa uwayen muminai, da sahabbansa da tabi'ai, da wanda suka bi su tafarkin gaskiya har izuwa tashin kiyama, da salati taslimi mai yawa a gare shi. Bayan haka, babu wata wasiya wadda tafi soyuwa a yada ta irin soyayya da cewa a ji tsoron Allah jalla sha'anuhu. Wannan wasiya ce take shiryarwa zuwa ga hanya ta ƙwarai da kuma bukatuwa da ake da ita, zai ta tabbatuwa ce zuwa ga Allah. A kan ita ne kuma ake ƙoƙarin kiran mutane kansu kauce mafitina. Duk wanda ya tsoron Allah, Allah zai ba shi mafita akan rayuwarsa. Ya ku taron mu'minai, Allah mun rahama da ni da ku. Lalle duniya gida ne da za a zo a wuce, ba waje gida ba ne na zama kawai ba. Ku yi ƙoƙari ku yi tanadi domin samun matabbatar ku. Kada ku yi abin da yake ba daidai ba kafin a daga al'amuran da kuke zuwa. Ku ji tsoron Ubangijinku, ku yi ƙoƙari kuma ku gyara tsakaninku kafin a fitar da ku da gangar jikinku da rayukanku. Dan ita ne aka halice ku, kuma a cikinta za ku fita, kuma a ciki za ku mutu, a ciki za ku rayu, a ciki za a fitar da ku kuma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ya ku bayan Allah, ku sani cewa duk wanda Allah ta'ala ya sa dan adam ya halaka a nan duniyarsa, to lalle zai lalace a cikin al'amuransa ga baki ɗaya da kuma ɗabi'arsa. Ita rai ma dama ma'abocinta bai lalata ta ba da al'amuran da suke na duniya, to ya sani cewa zai samu nasara gare ta. In kuma ya lalata ta, to zai koma zuwa ga Allah ta'ala yana mai kaskanci a cikin rayuwarsa. Ita rai babu kyakkyawar ɗabi'a, to wannan aikin banza ce, mummunan makoma ce kuma gare ta, saboda kimar rai ba ta da komai idan babu tsoron Allah a cikinta. Kuma idan mutum ya zama bai da kyakkyawar ɗabi'a, to lalle hakika Allah ta'ala zai ƙyale shi kamar ruwa ne kawai wanda suke ba daɗi a gare su. Kuma kifi in yana cikin ruwa jin daɗi zai yi, idan kuma baya cikin ruwa halaka zai yi. Shi ɗan adam in babu kyakkyawar ɗabi'a, to rayuwarsa gaba ɗaya tana tafiya ne akan wani al'amari na tsari wanda ba daɗi a cikinsa. Kuma rayuwa ce ba kaɗai a hanyar halice ka saboda ka ci abinci ka dinga cin tafiya a kasuwa ba ne. A'a, kana tafiya ne da kyakkyawar ɗabi'a. Ɗan adam ana buƙatar ya zama cewa ya sani cewa tsakanin al'amuran da yake tafiya a kansu al'amura ne waɗanda Allah ta'ala ya mai karamci a kansu, kuma yake jin daɗi a cikin wannan rayuwa ɗin, kuma gaba ɗaya rayuwarsa tana koma ne akan wannan ɗin. Wannan al'amari ne na rahama da haɗa kai da kuma ci gaban 'yan uwa da kawo da fitina da kuma ƙiyayya tsakanin 'yan uwan musulmi, domin cewa shi ɗan adam yana kasancewa ne tsakanin waɗannan al'amura da Allah ta'ala jarabce shi a kansu.
'Yan uwan Yusufa sun gaya ma junansu cewa ku kashe Yusufa, ku tafi da shi a gaban babanku. Sai wasu suka zo da mummunar ɗabi'a kuma suka dinga ƙoƙarin ganin cewa an halakar da shi ko kuma a tunkuɗe wanda yake mai ƙarfi akan rashin ƙarfin da za a kai da shi gare shi. Da haka Yusuf alaihi salatu wasalam ya ga irin wannan al'amura ga 'yan uwansa, sai aka zo kuma Annabi Musa ya gidan Fir'auna, gidan sarki, aka ce masa a kashe shi, matar sarki ta ce a ƙyale shi, watakila za mu riƙe shi a matsayin ɗa. Da haka irin wannan adawar tana yawan maimaituwa a koda shi. Da haka ɗan adam baya buƙatar a dinga mai ƙiyayya ko kuma gaba da juna. Ku sani duk waɗannan ba al'amura ba ne masu kyau, kuma duk sadda al'amura irin waɗannan suka zama da kunci, to ɗan adam ba zai ji daɗin rayuwarsa ba gaba ɗayanta. Hakanan ba masu gane kyakkyawar ɗabi'a sai ma'abota ita, kuma sai wanda suke masu kyakkyawar ɗabi'a inda babban rabo a wajen Allah. Ya haka ya zama wajibi akan kowane musulmi ya yi ƙoƙarin samun kyakkyawar rayuwa da kuma kyakkyawar ɗabi'a, domin rayuwarsa gaba ɗaya tana tafiya ne ƙarƙashin waɗannan al'amura ɗin, kuma babu wata rayuwa da za ta wuce face wadda ta bi bayanta ta fi ta sharri da kuma kunci da ƙarya a cikinta da hasada da ƙiyayya da kuma gaba da za a dinga samu a cikin wannan rayuwar gaba ɗayanta. Don haka kowane ɗan adam ya yi ƙoƙari ya ga ya samu al'amari mai kyau wanda zai sani cewa shine alkhairi. Ku sani maciji baya haifin komai sai dai 'ya'yan macijiya kawai. Don haka duk ɗan adam kada ya yadda a haramta masa kyakkyawar ɗabi'a da al'amura waɗanda za su ci gaba da shi a cikin rayuwarsa, wanda za su kawo mai jin daɗi, domin wannan rayuwar da muke gani gaba ɗaya ta duniya al'amura ne waɗanda suke da kunci a cikinsu. Kuma ku sani cewa kumfan teku babu abin da zai iya haifarwa sai dai kawai tafi haka nan kawai, sai dai duk abin da yake cikinsa kyakkyawar ɗabi'a ita ke tabbatuwa. Don haka ba a buƙatar mafsada a cikinta. Kuma ku sani cewa rayuwarmu tana tafiya akan al'amura waɗanda suke na al'ajabi, kamar da ya zo a cikin tabbataccen hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa an turo ne saboda in cika muku kyakkyawar ɗabi'a. Kuma ku sani maganar mai kai kyakkyawar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan kuma wanda ya turo shi da gaskiya shi ya yabe shi akan wanda ya ce lalle kai kana kan turba ta nagartacciyar ɗabi'a. Ita kyakkyawar ɗabi'a kuma sharaf ne da kuma girma da ɗaukaka ga mutane gaba ɗayanta. Da haka wani mawadaci ne, wani kuma tsakatsakiya ne, wani kuma talaka ne. Don haka ɗan adam duk ba zai zama mai kima ba idan ba da kyakkyawar ɗabi'a ba. Kuma ita manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya a cikin maganarsa da yake cewa Ummul mu'minin Aisha, Allah ƙara mata yadda, ya ce mata lalle kyakkyawar ɗabi'a nan da kuke gani tana tabbatuwa ne akan abin da shine ɗan adam yake buƙatarsa, wanda zai dinga gudanar da rayuwarsa a kanta. Kuma ɗan adam bai da wani abu na kyakkyawar ɗabi'a da zai gani a tare da shi face ya ga tasirinta akan al'amuran da suke gudana tsakanin shi da shi da ita. Don haka ko da yaushe ɗan adam ya sani cewa ba komai ba ne sai dai kaskanci idan ya lalata kyakkyawar ɗabi'arsa. Hakanan matsayi babu kyakkyawar ɗabi'a kaskanci ne. Hakanan kuma dukiya babu kyakkyawar ɗabi'a wahala ce. Hakanan shugabanci babu kyakkyawar ɗabi'a barna ce za a dinga a cikinsa. Da haka kowa ya sani cewa mummunar ɗabi'a tana lalata tsari na zamantakewa ta ɗan adam. Don haka ya yi ƙoƙari ya samun makansa kyakkyawar ɗabi'a. Kuma wannan yana kawo rarrabuwa ne kawai tsakanin mutane inda ba a samu kyakkyawar ɗabi'a ba. Haka na mutane suke alfahari da matsayinsu da dukiyoyinsu, amma kuma ba su cika alfahari da wannan kyakkyawar ɗabi'ar da Allah ta'ala ya bare ta a bayan ƙasa ba, wadda ake buƙatar mutum ya dinga ƙoƙari yana alfahari da abin da Allah ta'ala ya bashi a kanta. Don haka sai ga alkhairin da ya kamata ɗan adam ya dinga samu akan wannan wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin ta cewa da cewa wanda ya fi ku alkhairi a cikin mutane shine wanda ku kyakkyawar ɗabi'a. Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito na hadisi. Don haka yana da kyau ku sani daga cikin karin magana da Laraba ke faɗi cewa kyakkyawar ɗabi'ar mutum ta fi dukiyarsa alkhairi a gare shi. Kuma sanin ku ne cewa al'amarin da ya shafi rayuwar duniyarsa da kuma lahirarsa duk tana buƙatar mutum ya kyautata tsakaninsa da abin da Allah ta'ala ya bashi, kamar yadda ya zo a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake bayani akan kyakkyawar ɗabi'arsa, wanda ya kasance Khadija Allah ƙara mata yadda tana ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da aka same shi a kogon Hira take cewa lalle Allah ba zai kaskantar da kai ba, kai kana da gaskiya, kana taimakon bako, Kana taimakon wanda baya da ƙarfi, sa'annan kana sadar da zumunci, kuma kana gaskiya a maganarka. Hakanan Allah ta'ala ba zai tozarta lamarinka ba. Hakanan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala yake cewa daga cikin sunnar Allah, duk wanda ya tafi da kyakkyawar ɗabi'a Allah ta'ala ya taimake shi, wanda kuma ya kaskantar da rayuwarsa akan mummunan ɗabi'a Allah ta'ala zai kaskantar da shi. Shi ko mutumin kirki Allah ta'ala bai taɓa kaskantar da shi ba. Da haka ku sani cewa shi wannan al'amari na kyakkyawar ɗabi'a al'amari ne mai kyau wanda ya kamata ko ɗan adam ya kamata ya ƙara gyara al'amuransa a ɓangaren aƙida da fiƙihunsa daga maganganunsa gaba ɗaya. Ba kwa tunani ne akan magana Aisha radiyallahu anha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance halinsa gaba ɗaya alqur'ani ne, shi kuma alqur'ani ba komai ba cikin yake cikin sa ba sai kyakkyawar ɗabi'a da kyakkyawar mu'amala wadda ake karantar da ɗan adam a cikin ta, kuma duk abubuwan da ke na gaskiya da karama da kuma afuwa da kamewa da kuma kyakkyawan zato. Da haka duk lokacin da mutum ya kai da lamarinsa ya zama ya lalace, to sai kaga al'amarinsa gaba ɗaya ƙara lalacewa yake yi. Idan kuma mutum ya kyauta al'amuransa, to zai gyara shaidanin ma da yake tare da shi ne. Don haka haɗuwar musulmi da addininsa al'amari ne wanda yake zama wajibi ya ƙoƙari ya gyara al'amarin da Allah ta'ala ya bashi nasara a kansa. Don haka idan mutum ya zo ganin al'amuran da suke tare da shi na hali mai kyau ya gyara shi, to ba tare da ya kula da wani ba, sai kaga wannan ya zama abin da ba daidai ba. Mu yi kula da rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin ya yi bayani akan rukunan musulunci kuma da bayanin abubuwan da suke cikinsa gaba ɗaya, wanda yake cewa Allah ta'ala yana faɗi a Ƙur'ani, da ka zama mai ƙyanƙyasassan zuciya da sun kauce da gare ka gabaki ɗaya. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama mai tafiyar da kyakkyawar ɗabi'a da kuma kyakkyawan aiki, sai ya zama mai gaskiyar magana, yana kuma son wannan, yana kuma kauda wannan, yana tabbatar da wannan, kuma yana kauda wannan duk abin da Allah ta'ala baya so. Kyakkyawar ɗabi'a matabbata ce wadda ke mai kyau, wadda ko ɗan adam ya tafi da rayuwarsa a cikinta ne. Don haka kada mutum ya yi ƙoƙarin ya ce kawai wai sadaka da yake tafiya kan ita ce kaɗai gaskiya. A'a, ya sani akwai buƙatar kyakkyawar ɗabi'a wadda za ta tabbatar da alkhairai tsakaninsa da wanda yake tafiya da su. Don haka kada ya lalata rayuwarsa da kuma in kula da wasu janibi na rayuwa wanda su inganta mai rayuwarsa. Don haka zai ga cewa rayuwar ɗan adam gaba ɗaya tana tafiya ne akan irin wannan kyakkyawan tsari ɗin. Don haka ba wata kyakkyawar ma'ana da za mu gani a cikin kusanci ko nisan da mutum yake da shi idan bai gyara tsakaninsa da mu'amalarsa da mutane ba. Hakanan kuma kada ya yadda ya ga cewa ya lalata wannan amma ya gyara wannan. Misalan da kenan mu yi ƙoƙari, don haka ya zama wajibi gare mu mu zama cewa mun sani a cikin zukatanmu cewa lallai mu gyara mai ƙarfi da kuma mu tausaya mu wanda bai da ƙarfi. Hakanan kuma malami shi ma mai gyarawa ne. Hakanan kuma ka yi mu'amala da mai ilimi kamar yadda za ka yi mu'amala da wanda bai da ilimi, ka yi mu'amala da mai kuɗi kamar yadda za ka yi mu'amala da wanda bai da kuɗi. Da haka kyakkyawar ɗabi'a ba a sanya husuma a cikinta, kuma ba a sanya adawa a cikin kyakkyawar ɗabi'a. Duk wanda kyakkyawar ɗabi'a sai kyau, to za ga mu'amala da shi da zamantakewa tana da daɗi. Wanda kuma ya zama mai mummunan mu'amala, to mu'amalar zamantakewa da shi ba ta zama mai daɗi ba. Da haka kar ku yadda ku mummuna ɗabi'ar ku, ku kyautata ɗabi'ar ku tsakaninku da mutane. Don haka ne ya zama cewa za ga ma'abota kyakkyawar ɗabi'a suna da sauƙin kai, suna da kyakkyawar mu'amala, kuma suna da sauƙi a cikin zukatansu, ba su da ƙunci kuma ba su da hasada. Kuma ba za mu fahimci wannan ba sai mun fahimci wanda ya gaskata zamantakewarsa da Allah kuma ya yi da zaman shi da mutane. Allah ta'ala na cewa ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ku zama daga cikin masu gaskiya. Allah mun albarka da ni da ku a cikin littafinsa, da kuma ya amfanar da ni da abin da ke cikinsa na ayoyi da kuma ambato mai kyau. Ina faɗin wannan magana tawa, ina neman gafarar Allah da ni da ku da sauran musulmai maza da mata daga dukkanin zunubi da kuskure. Ku nemi gafarar Allah, ku tuba gare shi. Lallai hakika Ubangiji na kasance mai gafara ne mai jin kai. Godiya ta tabbata ga Allah, godiya mai kyau mai daɗi da albarkatai a wajensa. Ina salati taslimi ga wannan wanda aka aiko kuma shugaba wanda ke zababbe ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da ku ji tsoron Allah ya ku bayan Allah, kuma ku sani cewa lalle zukata waje ne na taskace ayyuka na alkhairi, kuma waraka harshe kuma shine mafutarta, zukata kuma su ne mabuɗarta.
Da haka mutum ya yi ƙoƙari ya kyautata tsakaninsa da mutane, ya kauce mu kuma tsanani, domin wannan al'amarin gaba ɗaya ba daidai ba ne. Mu dinga tunawa kuma cewa imani da Allah shi kaɗai shi ne abin da yake mai kyau, da kuma tabbatar da wannan 'yan uwantaka da zamantakewa ɗin. Duk wanda al'amuransa suka yi kyau, to ya sani cewa lalle al'amuran za su yi kyau gaba ɗaya. Dukkanin mu kuskuren masu mutane ne, muna yin kuskurakurai, muna yin mummunan ɗabi'a dukkan mu dai, sannan muna ɗaga muryoyinmu akan junanmu, muna muna zato akan wani lokaci tsakaninmu da junanmu. Da haka ya zama wajibi mu sabon mu zukatanmu cewa mu dinga haɗe fushi, mu dinga yin kuma haƙuri, kuma mu dinga kauda akai akan abin da yake ba daidai ba, mu dinga kyautata mu junanmu zato da kuma dawo da mutane akan daidai. Mu daina kallon munanan mu ayyuka na mutane, domin su mutane a koda yaushe idan aka yi al'amura wanda ba daidai ba, to sai muga cewa al'amura duk suna tafiya ba haka ba. Rayuwar kuma gaba ɗaya tana buƙatar a kyautata ta, a yi ƙoƙari a ga cewa sani a musan da cewa mutane ba duka irinsu ba ne, ba iri ɗaya suke ba. Wani yana ƙara inganta al'amuransa, wani kuma yana yin ƙasa da al'amuransa. Da haka a kan mujtama ɗinmu ya zama wajibi gare mu mu kyautata dukkanin al'amura da irin wannan da muke yi. Da haka malami ya ilmantar da wanda yake bai da ilimi, mai ƙarfi ya taimaka mara ƙarfi. Da haka mumini da mumini kamar gini ne, sashin sai yana ƙarfafa sashi. Don haka duk irin wannan ƙoƙari za mu yi, muna kau da kai, muna haƙuri akan abubuwan da muke gani wanda ba daidai ba a tsakaninmu da junanmu, kuma wajen zamantakewar mu mu inganta ta. A zamantakewar musulmi da musulmi, ya yi ƙoƙari ga cewa ya gyara ta tsakaninsa ɗan uwansa musulmi, kuma da ƙoƙarin kyautata ma mutane a wajen zamantakewa da kyakkyawar ɗabi'a. Shi musulmi da tsakaninsa ɗan uwansa akwai buƙatar tarahum da kyautatawa da haƙuri da juna, da kuma kau da kai akan abubuwan da suke na kurakurai, da kuma yin haƙuri akan jarabawa da Allah ta'ala jarabce mu da ita. Allah ta'ala na cewa lalle muminai ƴan uwan juna ne, kamar yadda muka sani wajibi ne akan junanmu mu yi haƙuri akan al'amuran da muke tafiya a kansu. Don haka rayuwar ɗan adam gaba ɗaya ana jarabta mutane ne a cikinta kawai. Don haka idan muka ga al'amuran nan da ake magana, hasada da bala'i suna yanke albarka ta ɗan adam, mu sani cewa duk wannan imani ne da Allah subhanahu wataala da yake jarabtar mu tsakaninmu da junanmu. Da haka haƙuri ya kamata mu dinga yi da al'amuran da suka shafi juna a koda yaushe. Kuma mu sani kyakkyawar ɗabi'a tana da kyakkyawar kyau, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi cewa lalle gaskiya tana kai mutane zuwa nagarta, mu ƙarya kuma tana kai mutane zuwa ga wuta. Mutum ba zai gushe ba yana mai gaskiya face an rubuta shi a wajen Allah ta'ala a wajen mai gaskiya. Har Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Da haka ko da yaushe mutum yayi ƙoƙarin gyara tsakaninsa da Allah da kuma tsakaninsa da mutane da kyautata mu'amala. Allah ta'ala yayi gaskiya da yake cewa lalle dan adam ba komai yake buƙata ba sai dai dinga fajirci tsakaninsa da kansa. Da haka ita wannan tsari da muke gani, kada mu zama masu hasada, domin hasada tana cin aikin kirki kamar yadda wuta take cin itace. Allah ta'ala ya yi gaskiya a cikin maganar da yake gaya mana cewa mu yi hankali da hasada, domin hasada mummunan ɗabi'a ce da take lalata zamantakewa ɗan adam da junansu a koda yaushe. Da haka mu yi ƙoƙari mu kyautata tsakaninmu da Ubangiji, domin Allah ta'ala yana son haƙuri da juna, kuma Allah ta'ala yana son mutane su kyautata al'amuran da suke tsakaninsu da juna. Da haka zuciyarka ta zama mai sauƙi a wajen mu'amala tsakaninka da al'ummar da Allah ta'ala ya jarabce ka da zama da su, don ka samu kyakkyawar ɗabi'a tsakaninka da su, kuma mutum ya nemi alkhairan da suke gabansa da Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka ko da yaushe mutum ana son ya ga aikinsa ya inganta ya kuma kyautata mu'amalarsa. Da haka Allah ta'ala yake neman mutane su zama masu haƙuri da junansu akan abin da Allah ta'ala ya ba su, domin mutum Allah ta'ala yana jarabta shi har ya ga kyakkyawar ɗabi'a, yana nuna cewa irin wannan al'amarin da Allah ta'ala ya bashi to yayi ƙoƙari ga cewa ya kyautata shi, kare dinga ƙoƙarin lalata irin waɗannan abubuwan da Allah ta'ala ya bashi na aminci da kuma ci gaba da Allah ta'ala ya nuna masa a tare da shi. Allah subhanahu wa ta'ala yana jarabta bawa akan irin wannan. Allah ta'ala kuma ya ce ba na ka yi ƙoƙari ka gyara aikinka da tabbatar da wannan ci gaban da Allah ta'ala ya baka a rayuwarka gaba ɗayansa. Ku yi salati taslimi ga fiyayen halitta wanda Allah ya zaɓe shi, Muhammad bin Abdullahi, ma'abuci wannan babban matsayin nan, kamar yadda Allah ta'ala ya umarce ku da wannan, ya kuma fara da kansa, sannan ya hada da mala'ikunsa, ya kuma umarce ku ya ku mu'mine da cewa ya ku mutane ku Ku yi salati taslimi a gare shi. Allah ƙara salati taslimi ga bawanka kuma manzanka ne Muhammad, wannan mai babban matsayin nan da kuma babban mukami, da kuma khalifofinsa guda huɗu shiryayyu, Abubakar da Umar da Usman da Ali, da sauran sahabbai na annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da kuma tabi'ai da wanda suka bi tafarkin gaskiya yanzu ta kiyama, da mu da su a cikin afuwarka da karamcinka ya Allah, da kyautayinka ya Ubangiji masu rahama. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ka taimaki littafinka da addininka da sunan annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da bayanka mu'minai. Allah ka kawo mafita ga mu'minai akan cikin musulmai, ka yaye damuwa daga cikin masu damuwa, ka biya basuka daga cikin da ake bin su bashi. Allah kuma ka taimaki bayan musulmai dan rahamarka ya Ubangiji masu rahama. Allah ka aminta da mu a garuruwanmu, ka gyara mana jagorancinmu da al'amuranmu, sanya jagorancin mu a hannun wanda bi tsoron ka biya yadda ka ya Allah, kuma ya biya yadda ka. Allah ka taimaki jagororinmu ga abin da kake so kuma ka yarda shi daga manganu da ayyuka, ya hayyu ya qayyum. Allah ka datar da shi da yarimansa da abin da ke shine maslaha ga gari da kuma bayi. Ya Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya da kuma kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Ya ku bayan Allah, ku ambaci Allah mai girma sai ambace ku, ku gode masa sai gode muku. Ku sani ambatan Allah shine abu mai girma. Allah yana sana abin da kuke aikatawa. Anan fadilatu Sheikh Dr. Saud Ibrahim Shuraim ya tsaya da wannan hutuba ta sami albarka. Muna fata Allah ta'ala ya datar da mu ya muna jagoranci akan abin da muka ji. Amma da din fadilatu Sheikh, Allah Ubangiji ya muna albarka cikin rayuwar mu gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.